Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau muna 2 ga watan 12 shekara ta 2022. Za mu saurari jawabi daga bakin Injiniya Ibrahim Abdullahi Warure, wanda ya yi game da Dr. Malam Abdul Jabbar, wanda gamayyar Ahbabul Mustapha sallallahu alaihi wa sallama ta ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
To, assalamu alaikum rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Na barka da zuwa da kuma yi muku fatan wato mutanen da wato bargo na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lulluɓe su cikin wani hadisi da yake cewa ɗaya daga keɓance-keɓance da Ubangiji ya yi wa masu ziyarar juna don Allah ko masu sada zumunci don Allah shine Ubangiji na tsawaita ransu. To, maluma cikin sharhi ko za mu iya cewa fito da fikihu na wannan kalma ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato ɓangarori na maluma suka kasu kashi biyu kowanne na idiraki gwargwadon haskensa da gwargwadon abin da aka amince masa aka lamince masa ya kamfata daga wannan kogi na Muhammadiyya. Ba'arun maluma suka ce da mu ma'anar wannan kalma ta ƙara tsawon rai, Allah na ƙarawa masu ziyartar juna ko masu sada zumunci, Allah yana ƙara musu tsawon rai. Allah ya keɓance su ɗaya daga ni'imominsu da ya Allah ya ba su ko ya tanadar musu. Akwai ni'imomin da yawa, akwai baye-bayan da yawa. To ɗaya daga ciki shine Allah yana ba su tsawon rai. To barin maluma suka ce abin da ake nufi da ƙarin tsawon ran nan, wato saboda me yasa aka sami waɗannan bambance-bambance na idraki, shine saboda akwai aya mutlaƙan wadda take tsayayya da kuma alƙur'ani. Mun san ba a cewa wannan sahihiya ce ko wannan hasana ce ko wannan ra'ifiya ce. A'a, wannan Allah ne ya faɗa. To akwai aya ɗaya ƙarara wadda ta yi magana cewa ita rai kwanuka, shekaru, watanni, satanni, awoyi da daƙiƙai da aka tanadar mata in sun cika ba a ƙara mata daƙiƙa ɗaya ko ba a rage mata. Dukkan rai idan daƙiƙoƙi da aka ɗeba mata da awoyi da kwanaki da makonni da watanni da shekaru suka cika, ko daƙiƙa ɗaya ba a ƙara mata ba a rage mata, Ubangiji yake faɗi. To ya kuma ga wani hadisi yana cewa Allah yana tanadarwa masu sada zumunci dan Allah, Allah yana ƙara musu, Allah yana ba su tsawon rai, Allah yana ƙara musu tsawon rai. Allah ya nemi musu ƙari akan shekarun da ya ɗiba musu, ya tsawaita ransu. To cikin fahimtar idrakin wato ma'ana ko saƙon da yake cikin wannan, Shine kowane malami ya yi ninkaya gwargwadon yadda yake ake shayar da shi a wannan kogi. Ba'arin maluma suka ce da mu abin da ake nufi, ai Ubangiji duk abin da ya halitta shi shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya tallin tal, amma duk abin da ya halitta ya yi alkawarin zai yi su wato kishiyoyi, sai ya yi guda biyu, zaujai ne. Ko me Allah ya halitta bibbiyu yake, sama sai ya kas, gabar sai ya yamma, kudu sai ya arewa, mutum sai ya aljan. To haka ne za ka yi ta gani komai bibbiyu a cikin su kansu mutane ɗin. Haƙuri dashin haƙuri, dogo aka yi gajere, fari sai aka yi baƙi, gashi nan dai. Ubangiji ya yi alƙawarin wannan. To hatta allo wanda Ubangiji yake rubuta ƙaddarori, ko da yake ku daga waccan nahiya kuke ta Sokoto Sokoto, ko sai a ce ƙaddarura. To allo da Ubangiji ke rubuta komai da komai na kowa da komai, wanda ake kira Lauhul Mahfuz, to Ubangiji shi ma sai da ya masa kishiya, in ji waɗannan maluma. Wato sai da aka samu allunan guda biyu, mahawi wal isbati, sannan Lauhul Mahfuz. To Lauhul Mahfuz a cewar malamai, wato shi wuri ne wano na eternal wato records, a fahimtar wato a harshen ku na Turawa. Wato records wanda yake motar records yana wannan wurin, wato bayanai akan kowane mahaluki da kowane abin halitta wanda yake, wato misali a ce za a halicci Ibrahim, ina magana a kaina kenan. To kafin halittar, ranar halittar da ranar da za a busa ran, da wane ne mahaifin, da wurin da za a haihu, da inda za a mutu, da gwargwadon abin da za a ci a sha in akwai ɗin, da maimakon da gwargwadon abin da za a haifa, da kaza da kaza da kaza, da har adadin riguna, kafin a halicce ni fa aka yi wannan. Yadda za ku gane shine kamar ku ɗauki CD, ku je ku saka CD wanda aka yi wani shirye-shirye ko da wani iri ne, ku saka shi a cikin wato me sunanta kwamfuta, ko ku sa shi a cikin DVD ko CD ko wani abu da ya kunna a talabijin. Abin da wannan CD yana ɗashi kawai za ku gani, ba za ku ga wani ƙari ko ragi ba. To abin da muke yi a duniya kenan. Abin duk da kaga kana yi, CD ka ne kawai aka yi playing yake juyawa, ba ƙari ba ragi, 100%, 100%, ba ƙari ba ragi. Kamar a ɗauko maka CD ko a cikin memory ka akwai wani abin da aka yi wani taro ko wani ko masu wasan kwaikwayo ko menene, in ka sa ba abin da za ka gani sai gwargwadon abin da aka naɗa. To haka rayuwar mu take, abin duk da kaga kana aiwatarwa, CD ka ne aka sa kawai yake juyawa. To haka shi Lauhul Mahfuz yake, wato wuri ne na ajiye records ɗin kawai. To shi kuma Mahawul Isbati da aka sa record ɗin a can aka ajiye shi ba daɗi ba ƙari, yana nan ta 'yan boko static. To shi kuwa mahawi wal isbati waɗannan abubuwan naka ne tare da wasu alƙawuran da ba yi a can ba, tare da wasu tanaje-tanajen da aka yi wanda ba yi a kan Lauhul Mahfuz ba. Kamar me? Shi ne sai aka yi masa suna na mahawi wal isbati. An ba wa a cikin wannan allon masu kula da shi, mala'iku masu kula da shi, ana ba su umarnin su shafe ko su bari, ko a ce bayani kaza da ake ku shafe ku sa wani, ko ku shafe ku bar shi haka, ko kuma ku bar shi inda yake. Ana shafewa, ana ƙarawa, ana ragewa, haka aka ga dama kuma haka aka yi. To shi wannan kuma shine dahir. Shi wancan kawai wato kamar archives ne, kamar wani wuri ne kawai wato na ajiye labar, na ajiye bayanai. Shi Lauhul Mahfuz kawai an tare bayanai ne an ajiye, kamar misali labaran ma'aikata, mun gane ai, Duk ranar da aka ɗauke ka da kaza, da aka gama da offer da aka baka, ka sa hannu, kaya da aka ajiye, aka sa fayil ɗin, sai aka je aka buɗe aka ajiye cikin files na dukkan ma'aikata, yana nan. To akwai kuma open record, shine open file, wanda shi kuma yana ajiye, wanda in kai wani abu kaza kaza shi za a yi, wato query ne, promotion ne, menene ne, shi kuma yana nan. Misali a ce yana kan kwamfuta, tun da yanzu muna zamani na database na ma'aikata ne. Akwai promotion za a shigar, to ba a kai shi cikin record sai an yi ƙarin, an gama, an yi printing, sannan za a je a buɗe wancan file da yake cikin wato treasury ko archive, sai a je a ƙasa. Amma kaga akan kwamfuta record ɗin ne 100%, amma za a iya shafewa, za a iya ƙarewa, baya shiga can kuma sai an yi, an buga shi, an je an sa shi a can. To haka abin yake gudana na shi mahawul isbati, ana ƙarawa ana ragewa, haka Ubangiji ya so. To me malamai suke faɗa game da wannan? Shine suka ce wato a cikin Lauhul Mahfuz an ce Ibrahim ɗan Abdullahi wanda yake Kano, yake unguwar Warure, shekaru 80 muka ɗiba masa a duniya. Yana nan a cikin Lauhul Mahfuzu a aje, yana nan a cikin mahulita, wato allon mahawi wal isbati, allon ƙarawa da tabbatarwa da shafewa. To amma shi ana tabbatarwa da shafewa shine ina nan kamar kwamfuta, kana ina kan screen shekara 80, amma sai aka buɗe baka, wato aka yi abin da kuke ce da shi menene ne, bracket. A cikin bracket ɗin a gaban shekara 80 sai aka ce ga wani bonus, amma kuma wato bonus ɗin shine idan an bani wannan bonus ɗin, an keɓance ni da wannan bonus ɗin, in Ibrahim ya kaza mun yadda ku shafe ku ƙara a shekarun sannan, in dai har ya iya yin kaza a rayuwarsa to ku ƙara masa shekara 5, in kuma yayi kaza ku ƙara masa 3, in yayi kaza ku ƙara masa 6, in yayi kaza ku ƙara masa haka. Amma in bai yi ba, wannan bakan yana nan a rufe kamar yadda yake, amma sharaɗi an mun yadda masa, in dai kuka ga yayi kaza to ku ƙara masa shekara kaza, in yi kaza to haka yake. Saboda haka cikin rayuwa ta bonus ɗin da aka bani, in har ya haɗa da sada zumunci kuma na zama ina sada zumunci dan Allah, to sharaɗi wato wannan abu da aka ce da mala'iku shine su ƙara min shekara 5, sai ka ga shekara 85 zan yi, tunda na cika wannan abun, amma da ban cika ba za a yi ba. To kaga sai an ƙara 5 ɗin ne za a yi printing sannan a kai shi Lauhul Mahfuz a aji cewa yanzu an ƙara min kaza. To haka lamarin wasu malamai suka riska cewa shi a Lauhul Mahfuz ne yake yana nan static, amma a na mahaulo isbati ana iya sharewa a ƙara shekarun can 80 ne yana nan dahir a ajiye, ba daɗi ba ƙari. Amma na mahaulo isbati za a iya ƙarawa a rage, sai in an tabbatar to sai kuma a je a janye wancan faɗin, sai a ajiye a Lauhul Mahfuz wani sabo wanda aka ƙara. Wannan shine malamai ba'arin suka yi suka riska gwargwadon yadda suka kamfata cikin wannan kogi na halara Muhammadiyya. Ba'arinsu kuma sai suka ce a al'amarin ba a ƙarawa ba a ragewa, an rai ajalinta ya zo, abin da ake nufi shine ba a jinkirta mata ba a ƙara mata, inda Ƙur'ani ya faɗa haka lamarin yake, ba a sauyi. Kuma shi wannan ƙarin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ma yana nan gaskiya ne, ba a sauyi. To kaga ya zama ta Maulana Shehu Ibrahim ya ce faridun bididdin hayyarar lubba wal kalba, haɗa kishiyoyi biyu da ba sa haɗuwa kuma a ce sun haɗin sun wanzu lokaci ɗaya, ce wannan abin hayyarar lubba wal kalba, yana gigita hankali, yana gigita wato tunani, yana gigita zuciya, ba za ta iya ɗauka ba. Me yasa? A ce wuta tana ci ganga ganga, aka zo aka kwara mata ruwa ya mamaye ta gaba ɗaya ya shanye ta, gashi tana cikin ruwan kuma gashi tana ci ba ta daina ci ba. Wannan kishiyoyi ne biyu, hankali ba ya ɗaukan wannan. To Saboda haka sai suka ce mai yiwa ne hadisin nan inda ma'aiki sallallahu alaihi ya faɗa ma yanzu an hawa yamin hawa in huwa illa wahyun yuha, haka yake. Ana ƙarawa mai sada zumunci, mai ziyara dan Allah, ana ƙara masa rai. Wancan kalma ta Alƙur'ani kuma rai in ran azalinta ya zo ba a daɗa mata, ba a ƙara mata, shi ma yana nan. To ya lamarin yake? Sai suka ce yadda lamarin yake shine, wato shekara 80 ɗin da aka ɗauka wa Ibrahim tana cika, mala'ikan ɗaukar rai zai zo ya yi aikinsa, sai zan tafi kabari. To me ya ake ƙarin ran? Shine za a ce shekara an ƙara min shekara 10 a kan 80, zan yi shekara 10 ƙari ta 90 kenan. To 90 ɗin shine za a ci gaba da rubuta min lada daidai da ina sallah kuma karɓaɓɓiya, ina azumi karɓaɓɓe, ina sada zumuncin ma karɓaɓɓe, ina zikiri su karɓaɓɓe, ina salati karɓaɓɓe, ina tsayuwar dare karɓaɓɓe, ina karanta dalailul khairati karɓaɓɓe, ba wanda aka yasar ba. Kaga bonus ne ba na bonono ba, bonus ne dallop, bonus ne dallop. Shi ma wancan ƙarin ran da aka yi min na duniya in shi ne, shi ma wato ƙari ne, wato ba wai bonus ne na bonono ba, shi ma in ma ba ɗoran na ba aka ƙarin shekara 5 ɗin. Me yasa? Saboda ƙarshen shekara 5 ɗin da aka ƙara ma za a yassare mu ba wani aiki da zan yi sai na alkhairi a shekara 5 ɗin, kuma ba bonono ba ce, dallop ce. To a'a, ko mu zan mutu a shekara 80 ɗin, amma kuma 90 aka ce zan yi. To 90 ɗin ita ce za a yi ta rubuta min ayyukan alkhairi kowace daƙiƙa sai an cika shekara 10 dindi ina kabari ana rubuta min ayyukan alkhairi, sannan za a ɗauki alƙalami. Shi ne ƙarin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake nufi. To ina yi muku albishir yan uwa, kuna cikin wannan, ballantana waɗanda suka taso irin wannan tafiya taku, suka ziyarci, babu wani abu a cikin zuciyarsu sai da cewa wannan mutumin akwai annabi a ransa, shi za mu je ziyarta, kamar annabi ka ziyarta. Saboda ba jikina wannan banzan jikin la'ananne ɓatacce banza ba, annabin da kuke gani sashe a cikin zuciyar ita kuka ziyarta, manzon Allah kuka ziyarta, saboda shi girmansa da kuke gani a wannan zuciyar ita ta kawo ku, ba banzan jikin ba, ba kalmomin wofin da nake yi ba, a annabin da duk kalmomin da nake da ina da ayar tambaya cikin lamuran manzon Allah, wallahi alazim ba za ku zo ba. Duk abin da nake faɗa, in akwai ayar tambaya da aka taba samu cikin lamarin annabi tare da ni, wallahi ba za ku zo ba. Saboda kan ne muku albishir da wannan gagarumin wato tanadi da Allah ya yi muku. To ƙararren da za a yi, Allah Ubangiji ya yi muku bonus Dunlop ba bonus bonono ba, duk da cewa daman Allah bai yi alƙawarin zai ba da bonus bonono ba. Ne muku albishir da wannan, iya wannan kurum ya ishe ku, kun ga ba wani abu da zan iya muku kenan. Allah ya riga ya gama daman dan yayi nufin ya muku hakan, ya ba ku damar ku ka zo, ballantana ziyarar sha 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 iri na. To abinda kila zan yi amfani da shi galibi irin wannan ziyara, in yan uwa sun yi sun zo, ko kuma ni na yi irin wanda ya faru a sa munaka, ni ne na je wucewa ne ziyara da irin wannan kuma da kuke zuwa, to na san kukan taɓi, ma'ana kukan naɗi bayanan da na yi, kamar yanzu gashi kun ajiye wayoyi. To na tabbatar abin da kuka naɗa ɗin nan galibi kuna fitar da shi, to babu mamaki wannan ɗin ma ku fitar da shi, don na ga an al'adantu akan wannan. To abin da za ku fitar kaga kenan ya kamata, tun da ina da wani saƙo da ɗumi-ɗuminsa da ake faɗa, to ya kamata a saki ya tafi ga al'umma, musamman al'umma muhammadiyya sadiqa sabita, wato zaɓaɓɓiya. Shine game da lamarin da ake cikin nan.
Nake so in jawo hankali, in tunawa, in mai da tunanukan 'yan uwa baya cikin abubuwan da nake faɗa. Menene nake faɗa? Ku tuna na taɓa faɗa. Na ce da ku na rantsewa da girman Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai. Ku je ku sassa bayanai na a baya can, kusan na shekara guda za ku ji na faɗa. Cewa ne, na ce Malam Abdul Jabbari, da gaskiya ne manzon Allah ya zaga, da da gaske ne annabin ya zaga, farkon wanda zai kawo masa ɗauki ita ce Majalisar Ɗinkin Duniya. Ku je ku saurara. Na biyu ita ce gwamnatin Amurka. Na uku ita ce gwamnatin Ingila. Na huɗu kuma dukkanin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na wajen nan, dukkansu sai sun zo sun kawo masa ɗauki, ba kuma ɗauki kawai za su kawo masa ba. Da annabin zalla ya zaga, billahi allazi la ilaha illa huwa, farkon wanda zai fara kawo masa ɗauki Majalisar Ɗinkin Duniya, Amurka ta biyo baya, kuma kowace jam'iyya ce take gwamnati, Democrat ko Republican, Democrat ko Republican, kowace ce sai sun kawo masa ɗauki. Na uku ita ce Ingila, ita ma kowace jam'iyya ce take shugabanci a lokacin, Conservative ce, a Labour ce, a koma wacce ce, sai sun kawo masa ɗauki. Me zai biyo baya? Sannan kuma ƙungiyoyin Turai na kare haƙƙin ɗan adam. To ba iya wannan za su yi wa Malam Abdul ba da annabin ya zaga da gaske, sai sun ƙara masa da wasu bonus, bonus, bonus. Ku tuna abin da ya faru da Laila Dogon Yaro da ita wannan mata da ake ce mata Aisha Suma'ila, da ta yi minista ta harkokin mata ne ko lokacin Obasanjo, da kuma wannan dai wadda ta taɓa yin kwamishina dai, ita dai Aishan akan yar Kano ce, kuma mashahuriya ce, ta yi suna a Bayero, Jami'ar Bayero, cikin 'yan wato mata 'yan makaranta waɗanda suka kawo wannan shakiyance-shakiyance. Kuma dai ku je ku tambayi a labarin, za ku ji irin tarihinta a waccan makaranta. To ku tuna abin da ya faru da su lokacin da Bakura, waye, Ahmadu Bakura ne sunansu, gwamnan Zamfara, ya kaddamar wanda wannan wasan yaran nasa da ya kira shari'a. Ai an tsarewa da wata mata wai ta Aminatu hukuncin kisa saboda ta itirafi cewa ta yi zina, kuma an riga an kaddamar da shari'a ta musulunci, kuma shari'ar musulunci mutum ya itirafi da zina kuma ya zamto muhsini, kashe shi za a yi. Saboda haka aka zartar mata da hukuncin kisa. Kutuna wa ya fara cara yayin ihu? Laila Dogon Yaro da ita da Aishatu Isma'il ko kuma Aisha Sama'ila suka yi ihu, billahi lazi duniyan nan kaf ba wanda ya isa i kashe wannan matar da ta yi zina, abin da take so ne ta yi, saboda ka ba wanda ya isa ya toye mata haƙƙinsa, in ji Aisha Sama'ila da Laila Dogon Yaro. Wanda ya san tarihin su duka sai dai yi tafi, dan sun yi abin da daman shi Allah ya halicce su su yi. Kowa ya san tarihin rayuwarsu. To wannan rigimar da suka yi fa ba sun yi rigima don kare mutunci ko ɗiyaucin ita waccan mazinaciya ba ne, a'a, ta kansu suke karewa. Tunda lamarin ba in jifa ya wuce kan kai faɗa kan kowa ba ne. Idan jifan ya wuce kan wannan zai faɗa kan Aminan, kuma su sun san waye na biyu wanda kan zai kan wato jifan zai faɗa kansu, saboda su ne wanda ba su da wata rayuwa dare da rana. Ita gwanda wacce mazinar take, astaghfirullah alazim, amma su dare da rana koyar da saban da yin saban, koyar da shi da yin sa, rayuwarsu kenan. Sauraka rigimar da suke yi shine idan suka bari fa wannan abu ya tabbata na shari'a, to fa wannan fankamawa da shaƙatawa da abin da suke fa ya zo ƙarshe, shine rigima. Saboda ka tuta yadda su yi rigima da Allah, su yi fito na fito da Allah, duk abin da zai yi to kuma zai yi dinga ya ɗauki Laila. Duk da ana cewa ko Menene wa man yamutu wa lan yatuba an wizrihi fa wil ila Allah jami'a amrihi la bil azabi lil musii tuqta'u wal kufru takhalidu anhu tumna'u. To sun dai mutum akan wannan dai ba wanda ya tuba. Saboda haka za ta je ta tarar da wanda ya sa ya yi haddi akan wanda ya yi zina, ta yi fito ta ce ba za a yi ba. To me dai labarin da nake so na baku? Ai kun ga da suka fito suka ce ba za a yi ba, da ita Aisha Sama'ila da Laila Dogon Yaro, ba za a tsaye da haddin hukuncin Allah akan wannan mata ba, wallahi ba wanda ya isa ya tsaye da hukuncin Allah akan ta. Ai kun ga abin da Turai ta yi musu. Madalla da ku, aka turo musu kuɗi. To bonus ɗin banda kare su da kuma aka tabbatar ba a isa a tsaye da haƙƙin haddin ba kamar yadda suka faɗa. Sannan bonus ɗin aka turo musu da gandame man jirgin sama da ita matar da ta yi zina da su su biyan, aka kawo musu jirgin sama na musamman suka tafi Italiya. Aka shirya wannan mazinaciya kyauta ta musamman, Laila Dogon Yaro da Aisha kuma da suka ce Allah kai ɗin kai dai baka isa ba, Annabi Muhammad saƙon ka sabon banza ne, saƙon banza ne. Dan abin da suka faɗa kenan a body languages ɗinsu. Ba wanda ya isa ya tsaye da haƙƙin Allah, ma'ana haƙƙin ka Allah baka isa ba, mai saƙon da ka turo Annabi Muhammad shi ma ba za a ba, maganan kenan ai. To wai dan kun yi wa Allah wannan, kun yi wa manzon Allah wannan, shi ne Allah kaɗai ya san yadda aka cika account ɗinsu da daloli. Laila Dogon Yaro tana ina? Sai ku tambaya. Aishan fa? To wallahi da Malam Abdul Jabbari haƙiƙar annabin ya zaga, to aka yi waɗancan banzaye ma, banzaye waɗancan guda biyu wanda kawai abin da suka yi shine hana haddi, ballantana matsayin Malam Abdul Jabbari wanda fitowarsa shi kaɗai ne babu tamkarsa a zamanin shi, ya yi wa kuma manzon Allah zagi. Ai wallahi azimu da yanzu gidajen da yake da su a Ingila ma sun kai uku, a Amerika sun kai 10, a ƙasa kaza sun kai kaza, kada kuma gidajen da za a bashi a Saudi Arabia su ji labari. Da yanzu dalin ɗin Saudi Arabia ne. To wani sako nake gaya muku? Sako ne nake so shigar muku cewa na faɗa muku da Amurka za ta kawo masa ɗauki da annabin ya zaga. To wani abu ne ya faru ɗazun nan kafin ku shigo nake dubawa. Wani yaro wai shi ko Muhammadu Lamin ne daga wannan gari naku, dan a jami'ar Dutse yake, na zato jami'ar gwamnatin tarayya ta Dutse, ya yi magana akan wata wadda ma ba ta da tabbas, wannan Aisha da ake ce mata matar Buhari, shugaban ƙasa Buhari, wannan mata wadda Adamawan a ce kaza, a ce kabila kaza, ga ta nan dai, ita ce ya zaga ko kuma ya yi magana a kanta. Kuma maganar nan da ya yi a kanta, abin da ya faɗan nan haka ne a ƙasar masu mutunci, a ƙasar masu hankali, a ƙasar da akwai shari'a. Kuma da Allah ya san yanzu ba an ce an kai yaron kotu ba, yana karanta da zuci ne nake son muku magana. To ni ba ma maganar da ya faɗa ba ne, shi ba shi nake son muku bayani a kansa ba. Abin da nake so muku bayani shi ne yanzu dare da rana, gabar da yamma, kudu da arewa, rediyo da talabijin, jarida da wannan abu da kuke kira kafafen sada zumunta da kuke kiran shi da turanci social media, babu wata kalma kowace minti ɗaya banda kiraye-kiraye akan a saki wannan yaro, an tauye masa haƙƙinsa, an ci masa mutunci. Turai na yi, Larabawa na yi, Asiya suna yi, Najeriya suna yi, kudu suna yi, arewa suna yi, an kawo Muhammadu Lamin, an tauye masa haƙƙinsa. Malam Abdul Jabbari wanda ya kare badaɗayin Allah, wanda ya kare shugaban sammai da shugaban ƙarsai, shugaban kudu da shugaban arewa, shugaban na cikin kogi da shugaban wanda yake kan dutse da wanda yake kan tantagaryar ƙasa, wanda Allah bai da irinsa, wanda bai taɓa wanda ya taɓa wa Allah kamar abin da ya yi masa, wanda Allah bai duban kowa sai shi, shi ne Annabi Muhammad, shi ne Abdul Jabbari ya kare. Aka kama shi yau aka tsare shi a cikin tsarin da ba a taɓa irin rashin mutunci da rashin imani irinsa ba. To amma daman ai jiya wanda suka ziyarce ni na gaya musu wai me ake ciki da suka tambaye ni.
Me ake ciki a ga kan shari'ar Malam Abdul Jabbari? Na ce a'a, kar ku sake kiranta shari'a. Me ake ciki game da fito na fitan da waɗanda suka shirya su yi fito na fito da Allah? Dan abin da aka yi Malam Jabbar shiryayyen fito na fito da Ubangiji ne, kai abin da za ka yi Allah. Wannan shine abin da ake ciki. Waɗanda suka shirya Ubangiji ne suna fito na fito da shi. Ha, to gwamnan Kano Ganduje in bai fito na fito da Allah gaba da gaba ba, ai sai mu shiga kokonto. Dan Allah, bayan Allah, ku je ku tambayi duniya tarihi. An hana ka binciki yadda mutum ya rashin lafiya don ya zama abin da za ka yi izina da shi. Ai ko a musulunci, yadda wani ya kyakkyawan mutuwa da yadda ya mummuna, ana so ka ɗauka don ka samu darasi. To ku je ku tambaya mahaifiyar da Ganduje yaya aka yi ya rasuwar ta ya ko dokar ƙasa ta hana ne. Ku je ku nema ya aka yi ta rasu, ya suka rabu, yaya gwamnan ya rabu da mahaifin shi. To ai irin wannan in ya fito ya ce zai rigima badaɗayan Allah, Malam Jabbar zai rigima da badaɗayan Allah a Najeriya, badaɗayan Allah a arewacin yammacin Afirka, badaɗayan Allah a duniyan ma, mai kare badaɗayan Allah. To ai in dai har da za a ce soyayyar Malam Jabbar yake, wallahi ni dai imani na zan shiga kokonto. Allah nan da na sani wanda yake baya aje komai sai a bigiransa, kuma a ce Ganduje shi ne yake ƙaunar Malam Jabbar, yake taimakon Malam Jabbar, yake kaza, ni zai shiga kokwanton imani na. Karin tsawaita magana, duk ba akan wannan nake so ne ba, amma dai na gaya wa 'yan uwa jiya cewa ku daina kiranta shari'a, su dinga kiranta fito na fito da Ubangiji. To shi kuma daɗin Allah, duk wanda ya ce masa kula sai ya ce masa cas. Tsayayyen mayaƙi ma in ka fito ka ce masa kula, ko cikin dare zai fito ya ce cas, ballantana mahaliccinsa ɗauka. Saboda haka muna zai ido. To me nake faɗa? Duniya ta cika, hukumomin kare haƙƙin ɗan adam na cikin Najeriya da waje, abin mamaki har da irin su Hajiya Naja. Hajiya Naja tana ina ne? Abdul shekararsa ɗaya da ƙari a rai. Wanda to Abdul ma ga yawa duniya, ku fa daina kiran Abdul yana kare ma'aikin Allah. Wallahi ba ma'aikin Allah Abdul kawai ya kare ba. Abdul bala'in Ubangiji da yake saukar mana, fushin Allah Abdul yake kare wa duniya, ba iya Najeriya ba. Fushin Allah Abdul yake kare wa duniya. Ta yaya? Ashe duk bala'in nan in ka karanta abin da Abdul ya yi, in ka bibiyi rigimar da yake yi a cirewa manzon Allah miyagun hadisi, a bar masa kyawawa wanda ya yi ma an hawa in huwa illa wahyun yuha ma Allah innaka la ala khuluqin azim, a bar wa ma'aiki wannan fes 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 da Allah ya masa, abin da yake rigima ke ci yake ƙoƙarin tabbatarwa kenan. Ashe wannan idan kuna da hankali kuka dubi abin da Abdul ya, ku dube shi da kyau, za ku ga ashe bala'i tun daga aka gama yaƙin Badar, ma'aiki yana barin duniyan nan, waɗancan da manzo Allah ya ci su a yaƙin Badar, an yana barin duniya ba musulunci bai sake ganin haske ba har zuwa yau, musulmi bai sake ganin haske ba har zuwa yau, duniya ba ta sake ganin haske ba har zuwa yau. Me ya kawo? Ashe abin da Umayya wannan suka yi wa manzon Allah na jirkita shi, na cire kalmominsa, na dukunkuna su, na jefa su a masai, suka ɗauko miyagu suka yafa masa. Ashe fushin da Allah yake yi kenan tun daga wafatin manzon Allah zuwa yau, daga masifa kaza sai kisan kai kaza, guri kaza, duniya ta ki zaman lafiya. Ashe bala'in yadda aka yi wa manzon Allah ne. Ka duba abin da Malam Jabbar yake ba gane kenan. To in ku ashe Allah ya yi fushi saboda Umayyawa sun yi manzon Allah wannan, sun ƙi su karɓa abin, su karɓa hadisin inda yake su karɓa, sun ƙi su karɓa addinin a inda ice su karɓa bayan ya yi wa fati, na bar muku wato zaɓaɓɓu guda biyu, su ne littafin Allah da 'ya'yan gida. To wai littafin Allah nan ma mun karɓi hadisin a wurin 'ya'yan gidansa, mun karɓi addini a 'ya'yan gidansa, ballantana musamman wanne ne littafin wannan Ƙur'anin wai wanda muke karantawa, wanda kowane jika anko yake haddacewa, wanda ake haddace shi za ake kasuwanci da shi.
Wanda ake haddace shi yanzu America take taro a Saudi Arabia a yi musabaka ta biya. Wannan Qur'anin manzo Allah yake bari ya ban mana, ko akwai Qur'anin da ya ban mana ba mu je gidan 'ya'yan gidansa mun durƙusa sun tabbatar mana wanne Qur'anin yake faɗa ba? Har yanzu akwai ayatin bai wani Qur'ani muna faɗa, Qur'anin da kowane mun babu ayar da babu wato saɓani a kanta, wannan ice gabar, wannan ice yamma. Wannan Qur'anin manzo Allah ya faɗa yake faɗa a aya alwala kurum, wancan ice baki, wancan ice fari, wannan ice shuɗi, wancan ice aryali, babu wata aya da wancan bai ja wancan bai ja ba. Wannan Qur'anin ake faɗa ko akwai Qur'anin da manzon Allah yake nufi ban bi 'ya'yan gidansa mun san shi ba? To wannan fushi da Allah yake yi, ashe in Allah ya fushi na farko saboda an ki aje gidan 'ya'yan gida a karɓi addini. Ubangiji ya yi fushi saboda an gayyara masa abin da badaɗayensa ya koyar, yake fushi tun daga wancan zamani shekara 1400 zuwa yau. Wannan Malam Abdul Jabbarin nan ya fito yake so ika ƙuruƙurutar da Ubangiji cikin bayanka Allah akwai mai son annabinka wanda zai aikin da kake so. Ubangiji, kai haƙuri da mu, abin da ba ka son nan za mu tattara shi mu jefa shi a matsayi. Ubangiji, kai haƙuri, ka kawo mana ɗauki. Abin da Abdul yake kenan, wallahi abin da Abdul ke kenan. Allah ka yi mana gafara, rashin mutuncin nan da aka yi maka, ga masu mutunci da halitta za su ɗauki fansa. Za mu cire duk wani tsinannen hadisi mu sa shi a matsayin mu babuwa wanda ka sa annabin ka ya faɗa. Wallahi in Allah ya fushi shekara 1400, idan muka bar aikin Malam Jabbar, Allah zai sauko kuma zai ba mu bonus na lafiya da zaman lafiya. Ashe aikin da Malam Jabbar yake, duniya yake so ya ceta, duniyar yake so ya ceta. Da an bari ya aikin da an ga yanda Allah zai sauko. La da yake cewa la ya fa sai a sai ya laki ya fuya da Ubangiji zai mayan mana da alkhairi. To amma wanda ya wannan aiki yake neman ruwa duniya har na cikin ruwa yake, dan shi ficin Allah ya sauka har kifi yake samu, har dutse yake zuwa ya ragargaza. Malam Jabbar yana yaƙi saboda Allah ya mana afuwa. To wannan shine sakamakon da duniya ta yi masa yau aka tsare shi. Wai ina Hajiya na jane? Wannan ba dan uwanta ba ne yake kare annabinta? Ai tana cikin dattijai ta. Me yasa nake cewa? Saboda in nace ba dattijo a Kano, na ga yadda kuke, wato arewan take wakara, take nauyaya kalmar. To wai dattijo wanda ya shekara 80 ko shekara 90 ya yi aiki, ya zama permanent secretary, ya zama secretary local government, ya yi aiki a banki, ya zama manager, ya yi kaza, ya yi kaza, ya zama gwamna, ya yi shugaban kasa, shine dattijo. Amma yana da rai ana taɓa baɗaɗayen Ubangiji, yana sa mayafi ya kwanta, ya kwanta, ya condition, ya ci kaza, ba abin da ya dame shi. Wannan shine dattijo. Wannan sunansa tsinanne la'ananne. Sunan wannan tsinanne la'ananne, wanda Allah ya bashi dukkan ni'ima aka taɓa baɗaɗayensa bai taɓa daga kalma ba. Wannan sunansa tsinanne. In na ce ma ba dattijo ba, yana taimaka masa. Amma ɗan shekara 3 yau da ya fito ya sa rigar ma da rahoton Malam Abduljabbar yana nufin yana nuna takaici, wannan shine dattijo aure. Shekararsa 3 ko shekararsa 10, saboda ciwon abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbari, ya sa festin kam ko ya sa hat ko ya sa jesi, kai ko ya bi street, kai ko ya zauna a ɗaki ya ce Allah ka ɗaukar wa Malam Abdul Jabbar fansa. Wannan mu shine dattijo a wurin, ba wani banza sha-sha-sha da yake Kano kowa ya shi wanda bai kawo ɗauki cikin wannan abin da aka yi Malam Jabbar ba. Ka yi rija ina yin maganan nan ne saboda ita da an yi lamari tana da ƙoƙarin kare mutuncin mu talakawa, kare mutuncin. To wai da jakina ina ne baki san abin da Abdul ke ciki ba? To irin su gashi yanzu sun cika duniya, kullum maganar wannan yaro ake yi. Aisha ta sa an kama shi, ta sa an je an masa duka, yanzu an kai shi kotu. Ita wace ce? Wallahi yaron nan ko Buhari ya mara, ba wanda ya isa ya taba shi. Igalla wa Janar Buhari shine dai shugaban da ita dai kam dama ita a me take ne? Ko safaya fa bata kai ba, ko safaya bata kai ba.
Amma ta sa aka ɗauki yaro aka daka. To ko mai gidanta aka daka, ƙarƙashin dokokin Najeriya da dokar tsarin mulki, abinda Buhari kawai zai in ya rama, sun yi two fighting, in suka je kotu su biyu za a yi wa. Amma in Janar Buhari aka mare shi ya bari, kotu hukunci za ta mai ƙasa ta tanada. Ka mare ɗan ƙasa ba dalili, hukuncin da za a yi maka kenan. Amma da yake ƙasar mahaukata ce, za a iya cewa to kuma ma shi yana da mulki, su kama da shi, saboda haka laifin ya ƙaru. Ƙarshen ta faɗa haka kuma ba lalle ba ne. A dai tsarin mulki da kuma dokoki babu ka mari Buhari, ka mari ɗan ƙasa. Ballantana wata wadda bata kai safaya ba, safaya bata kai ba, ita ce yau ta yi wannan. Kuma wai ba wai abin mamaki, ku saurare ni, abin mamaki, ba fa wai ƙara aka kai jihar Jigawa, aka kai wa kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ibawa menene ake ce masa divisional menene da baya ake ce masa zonal menene suke faɗa zonal, kuma ya je ya kai wa DPO na wannan wuri a zo da yaran nan. Ba fa haka ake ba. Ko ku a turo inspector general daga Abuja a bara takarda directly zuwa DSS office ko zuwa office commissioner 'yan sanda. Commissioner 'yan sanda ba shi zai tura 'yan sanda ku je ku kawo Muhammadu Aminu ba. Wane ne DPO wanda yake in charge na wannan area din? Shi ne yake da wannan haƙƙi, zai je ya zo da shi, ya kai wa zone ɗin shi, zone ya kai wa CP, CP kuma sannan ya ba wa waɗannan da suka zo daga Abuja cewa ga yaran da kuka zo karɓa. Ba fa haka aka yi ba. Sojoji aka turo. Me yasa? Saboda wahada hala sharika laha aka taba, aka ɗau yaron nan aka tafi da shi, an ce an masa duka, duka wanda babu wanda ya isa ita wani ko duk Najeriya nan ya kashe. Hukuncinsa kawai mai dokar ƙasa ta ce akan wanda ya kashe duk 'yan Najeriya. Amma zagi ba wanda ya isa ya zage shi, amma dukansa aka yi. To matsalar na ji wa Aisha tsoro, wato bata san cewa yau shekara 7 nan Najeriya ne mata kawaici, musamman Arewa. Ina tausaya mata. An daɗe an ba wanda ya raina ta, ba wanda yake faɗar komai, amma ita kaɗai ce matar shugaban ƙasa da a duniya ba a taɓa yin wacce ta yi abin kunya irin ta ba. An san abin kunya da ta yi akan ADC ta, an san me ya faru, ta sa aka kulle shi, aka ci mutuncinsa. Dalilinta ne ita kaɗai ce matar shugaban ƙasa da a cikin gidanta aka samu faction guda biyu, har aka yi wata iyaka, akwai area da aka ce bata isa ta ba. Mutuna abin da ya faru da ita da Abba Kyari. Ita kaɗai ce take da wannan, ita kaɗai ce har harbi da bindiga, dalilin fitintunu da suka dinga faruwa, har harbi aka suka dinga afkuwa, har harbi aka yi da bindiga a cikin Aso Rock dalilinta. To kuma ita kaɗai ce matar shugaban ƙasa duk tun da aka yi duniya zuwa yau da take da yancin ta wata 2 ba ta gida, ta tafi Dubai ko inda ta so. Me ta tafi? O mutanen Najeriya sun yi shiru, babu ruwansu. To da yawa fa sun sani wannan fitinar da ta jawo kanta, kuma za ta ji bayani ko yanzu ko bayan ta sauka, tun da ya rage magariba ta riga ta yi, dare ya yi na saukar su. Ba ta yi tunani ba, ba ta yi tunani ba, ba ta yi tunani ba. Na tausaya mata. To ni point ɗina a nan shine mu duba Malam Jabbar wanda ya fito ya kare mana fushin Allah, ya raba duniya da wannan bala'i da muke ciki na talauci, na kashe-kashe, na kaza, na kaza, na cututtuka ba kai ba gindi. Ashe duk bala'in Umayyawa ne, taɓa manzan Allah da suka yi, taɓa kalmominsa da juya masu. Ashe bala'in don aikin nan da ya mai hankali zai gane, ashe fushin Allah nan taɓa Umayyawa ne da suka taɓa Allah. Allah yake bin mu, yi mana kuɗin goro, kowa yake jin jiki, babu wani abu a duniya da yake daidai. Ashe Umayyawa ne abin da suka yi. Yau bawan Allah nan ya zo ya maganta wannan, shine aka yi masa wannan wulakanci. To na hakukotar da mu, ku daɗa haƙuri, mu daɗa haƙuri, mu daɗa haƙuri. Duk wanda yake ɗan gidan Annabi da yake bayan Malam Abdul Jabbar, mu daɗa haƙuri. Allah zai nuna mana rana da ba taɓa yin irin ta ba guda biyu. Rana ta farko, ranar da daga Kurmawa za mu kai Abdul Jabbar Gwale alfarmar Sayyidina Rasulullahi cikin isa da ƙasaita. Da rana ta biyu, Allah kuma sai ya zaɓe ka zai sa ka a wannan rana ta biyu, shine rakiyar Abdul Jabbar a filin alkiyama zuwa gidansa na aljanna. Allah ya kai mana wannan alfarmar manzon Allah. Ne muku fatan alkhairi. Allah ya mai da ku lafiya, Allah ya mai da ku lafiya.
Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar mu na annabi, Allah ya bar mu na annabi, alfarman manzon Allah. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya mai da ku gida lafiya. Duk kowa da kowa ce na gaishe shi. Nagode, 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 nagode.